Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tafe da wani kyakkyawan labari akan Hamster Kombat. Amma kafin nan, yanzu mu shiga mu je mu yi daily combo ɗinmu na wannan rana kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuke gani, wannan shine hotonmu na yau, wato na farko akwai top 10 global ranking, na biyu akwai security team, sannan na uku akwai only four best left. Waɗannan su ne hotuna guda huɗu wanda za mu samu, ko in ce za mu nemo na daily combo na Hamster Kombat na wannan rana, wato 8 ga watan Julai 2024. Da haka yanzu mu shiga cikin Hamster Kombat ɗinmu kamar yadda aka saba domin mu nemo waɗannan hotuna guda uku. Da farko za ku shiga cikin Hamster Kombat ɗinku kamar yadda kuke ga, daga nan sai ku danna play in one click. Bayan kun danna, daga nan sai ku ɗan jira kaɗan domin ya buɗe muku cikinsa kamar yadda kuke gani. Bayan kun jira zai buɗe muku kamar haka, to daga nan zai kawo ku cikin nan kamar yadda kuke ga, to sai ku shiga nan da aka rubuta daily combo, wato nan wurin, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna zai kawo ku nan, to sai mu duba hoto na farko mu ga wanne ne hoto na farko. Hoto na farko muna da top 10 global ranking. To top 10 global ranking yana cikin special ne nan kenan, sai mu shiga ɓangaren special. Saboda haka da mun shigo nan sai mu duba a hankali domin mu nemo top 10 global ranking. Da haka za ku yi ƙasa ne kamar yadda kuke gani, sai ku duba shi a hankali, a hankali, a hankali, za ku same shi a cikin wannan ɓangare, wato ɓangaren special. Ga shi nan top 10 global ranking, sai ku danna kansa kamar haka, daga nan sai ku danna go ahead. Shikenan mun samu hoto na farko. Don haka yanzu sai mu duba domin mu ga hoto na biyu. Hoto na biyu muna da wato security team, muna da security team. Saboda haka shi kuma security team yana farkon PR and team ɗin nan. Sai mu shiga, sai mu zo mu duba security team. Shi ma idan kun shigo ɓangaren PR and team sai a duba a hankali domin a nemo shi. Yawwa, ga security team ga shi. To amma ta yi wani idan ya shiga zai nuna mara sai ka yi upgrading ko sai ka buɗe wani sannan zai buɗe maka. So idan ya nuna ma, ka ga sai ka je ka yi, ba matsala. Tunda mun nuna yanda ake buɗewar wani, idan za ka buɗe shi sai ya ce ba zai buɗe ba. Sai ka je ka buɗe wani sai a faɗa ma sunan wanda za ka buɗe. Sannan shi wannan wanda kake nema sai ya buɗe. To haka dai abin yake. Yanzu ga shi mun nemo hoto guda biyu. Da haka sai mu duba hoto na uku. Hoto na uku muna da only four best left. Shi kuma yana cikin special ne shi ma. A special ɗin ma a ɓangaren new card. Saboda haka sai mu je ɓangaren new card nan kenan. Sai mu shigo, sai mu duba only four best left, ga shi nan, sai mu danna kansa kamar haka. Daga nan shi kenan, idan kuka duba za ku ga mun samu point miliyan 5 kamar dai yanda aka saba, ga shi nan kuna gani. To sai ka danna take the prize ɗin nan. Shikenan mun samu wannan point guda miliyan 5 a cikin wato Hamster Kombat ɗinmu. Yawwa, dangane da kyakkyawan labarin kuma da na ce da na fara maganarsa a farko shine kamar dai yanda za ku ga abubuwa suna ta yawo a kafafen sada zumunta game da Hamster Kombat ɗin, ana maganar za a yi wato pre-sale ɗinsa, ko a ce pre-market ɗinsa, wanda za a yi a Bybit wanda aka sanar. To a yanzu haka dai sun sanar akan za su yi ranar 8, ko in ce 8 ga watan Julai, da misalin ƙarfe 10 na dare za a yi wato pre-market ɗinsa. Saboda haka wannan pre-market da kuka gani a halin yanzu dai, waɗanda suke mining, ko in ce waɗanda muke mining na Hamster Kombat ɗinmu, ba mu da ruwa da tsaki da wannan. Saboda haka kyakkyawan labari ne dai, akwai yiwuwar coin ɗin za a shigar da shi kasuwa nan da ba da jimawa ba. Amma duka farashin da za ku ga ya fito a yanzu na pre-market ɗin, kai a matsayinka na miner ba ka da alhakin da za ka iya amfanar wannan coin ɗin. Saboda haka sannan duk price ɗin da ka ga ya fito a yanzu, to ba wai yana nufin a wannan price ɗin zai fito ba idan ya tashi fitowa. Zai iya fitowa a sama da haka ko ya fito a ƙasa da haka. Saboda haka kai dai a halin yanzu a halinka na miner ba su ba da damar da za ka je ka sayar da coin ɗinka a halin yanzu ka kai shi ka je ka yi pre-market ba. Ba mu sani ba ko zuwa lokacin ko a nan gaba za su fitar da wannan sanarwar. Amma a yanzu dai babu. Amma duk da hakan dai kyakkyawan labari ne. Hakan yana nuna cewa wannan project ɗin insha Allahu za a samu alkhairi a tattare da shi. Kai dai kawai ka ci gaba da mining ɗinsa, sannan kuma ka ci gaba da yin daily combo ɗinka a kowane rana in Allah ya yarda. Da haka kada a manta, wanda ba su fara ba har yanzu akwai lokaci, link ɗinsa yana ƙasan bidiyon nan description, a shiga domin a je a fara. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.